Wannan gwamnatin ta APC ana cikin tashin hankali da damuwa da kunci, mutane sun gaji da ita. Amma da irin ba da wannan position ɗin, in shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai karkato ya kalli irin su Atan da ire-iren su ya ce su zai ba mukami a ko ina a faɗin Najeriya, billahi la ilaha illa da kowa ma ya koma APC.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Na zo wannan gidan rediyo ne a karo na farko domin in yi magana akan wani ɗan siyasa. Na yi siyasa tun SDP, amma ban taɓa zuwa ne yabi wani mutum ko ne pressing wani ba, kuma shi shi kaɗai ne a cikin jihar Kano, ko in ce ma ƙasar Najeriya, ko in ce a duniya ma, amma ta mai hankali wanda zan iya zama in ba da shaida a kansa.
Me yasa?
Saboda na san shi, na rayu da shi, na gwada shi, na jarraba shi, kuma kowa ya san waye Ata a abin da ya shafi ikilasinsa, ma'ana yadda Allah yake fito da abin da yake cikin damirin zuciyarsa a aikace gurin taimakon addini, kulawa da bayin Allah waɗanda suke cikin sha'anin addini, makarantar Alƙur'ani, malamai na Islamiyya, limamai, har ladanai. Ya yi zamanin da yana ɗan majalisa na jiha, amma har allowances yake ba wa'annan makarantunmu da suka yi indirasi suka farfashe ko suka tsufa ko tun zamanin iyaye da kakanni, shekaru wasu ma ɗaruruwa, da masallatai, ba masallacin da aka bai je ya gyara ba. In kaga bai gyara ba, sai dai in wa'anda suke da masallacin ne ba su yarda a taɓa musu ginin su ba.
Wasu za su iya cewa ko ta 'yan Hausa suke cewa ruwan da ya dake ka shine ba, wataƙila saboda na jikinka aka bawa shi sa ka zo za ka yabo.
To ni kowa ma na jikina ne, tunda alaƙar take tsakanina da kowane ɗan siyasa a Kano alaƙa ce ma dai ma'arufiya. Ni na yi siyasa ai kowa ya sani, amma ba wani ɗan siyasa wanda ni dai yau yake cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya da zan iya fitowa in zauna a media a irin ni yanda nake kallon ya kamata in kiyaye kaina mutunci in ba da shaida a kansa in ba shi Yusuf Abdullahi Ata ba. Ba dan wai yana ɗan uwana ko muna unguwa ɗaya ko iyaye da kakanni ana zumunci ko wani abu, a'a. Mutum ne ya shiga cikin wannan harkar siyasar, in ka ɗauka tun daga mai kwando lokacin da muka fara ƙarfafa sai ya tsaya takara har ya tsaya takara kawo yau magana da nake ma, ba wanda bai san Ata akan alƙawari ba. Zan yi, zan yi ba, zan yi ba, ba zan yi ba. Ba wanda bai san Ata gurin kulawa da addini, rashin shiga kwaramniya, tsaftar rayuwarsa, rashin shiga cikin alfasha da fasikanci da wasu abubuwa waɗanda suke na Allah wadai ba. Ba wanda bai san Ata gurin kishin addini, kulawa da zumunci, kulawa da nauyin da Allah ya ɗora masa, musamman na mutanen da wato suka zama a ƙarƙashin sa ba, domin mutum ne wanda ya fito daga gida mai daraja, gida mai family, gida mai zuri'a mai yawa. To ka koma ka ga yanda ya zama halifan mahaifinsa a cikin gidansu, yanda ya ɗauki ɗawainiyar kula da wa'annan 'ya'ya na wannan gidan. Ba wanda Ata bai ɗauka ya tura makaranta ba cikin danginsa, kuma family ɗinsa shine kusan largest family a Fagge.
Ya wasu na ganin ba cancanta ba aka ba, saboda kawai dai an yi don siyasa, amma akwai wanda suka fi shi cancanta, musamman a Kano ta Tsakiya, da ya kamata jam'iyya ta saka musu.
To ai kowaye a Kano ni bana ganin ya fi Ata siyasa a yau, domin dalili mutumin da ya majority leader, ya minority leader, ya majority leader, ya zo ya riƙe speaker. Ana cikin wannan yanayin aka ɗauko shi aka naɗa shi commissioner na public complaint. Ko wata ɗaya bai akan kujerar ba, Ubangiji ya ɗauke shi ya mai. Farko dai ina so kowa ya gane cewa shi mulki, qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tuzil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine yake zaɓar mutum ya bashi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ya zaɓi Ata, shikenan, ba wani mai magana. Kuma idan akwai wani dalilai da zai sa a zaɓi mutum a gurin Allah, to Ata yana da yawa daga cikin wannan dalilan. Domin duk mutumin da ya tawakkuli ya koma ga Allah, ya nutsu, ya yadda cewa Allah ne zai mai abu, ya daina kallon kowa in ba Allah ba, to ba shakka Allah yana tare da wannan mutum. Allah ko zai zaɓe shi ya bashi abin da yake nema.
Wasu ne suke cewa a siyasar fagen ma ai yana ji yana gani ko akwatin ƙofar gidansa ma kasa ci.
To ai shi zaɓe, cin zaɓe ko rashin cin zaɓe baya da alaƙa da yawan mutanenka ko yawan masu goyon bayanka ko kuma a'a ƙarancin mutanenka. An yi Malam Ibrahim Shekarau a Kano, kowa yana gani Bai da kowa ya zo ya ci gwamnan Kano. Idan ƙarfin iko ne ko ƙarfin mulki ko ƙarfin me, kalli wanda ya takara da shi a wani lokacin fa yana kan kujera ma ya kawar da shi. A Fage ka ɗauki mutum ɗaya wanda zaka iya ɗaga min shi ka ce ya fi Ata dandazon jama'a masu goyon bayansa, wanda in ya ɗaga hannu mutanensa za su fito su mara mai baya su jerin gwano akan titi. Ba wanda zai iya yin abin da zai. Kowa ya san wannan. Ko kwanan nan da aka bashi wannan kwamishinan, ba ga irin mutanen da ya fito da su suka yi rally ba, ana cikin wannan halin ma. Ka san dai, bara mu gaya maka kaji, ni ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kaga ma ba wani alaƙa jam'iyya kenan ta ɗan da shi. Ni jam'iyya ta ma PDP ce. To amma ina tabbatar maka Ata ya cancanci kowane irin mutum ya zaɓe shi. Zan baka misali, na youth leader na PDP tun 99, na tsaya takara ta kansila, na tsaya takarar state assembly, na yi takarar chairman, na yi takarar House of Reps kwanan nan wadda aka yi ta a PDP. Amma ina tabbatar ma mun sha samun kanmu ba jam'iyyar mu ɗaya da Ata ba, amma bai taɓa tsayawa zaɓe ba face na yaƙi jam'iyyar da nake ciki na koma na zaɓe shi. Kuma Allah ya sani, kuma Ata ya sani, yana ji, kuma duk mutumin da yake Fage ya sani. Ba wani ɗan siyasa zaka taɓa gani a gidansa ko ofis ɗinsa, ko na mai requesting wani abu, ko na tura wani in ce ka mai wani abu, ko ni na zo ma da buƙata. Ina cikin makusantan mutanensa fiye da yadda baka zato, amma wallahi ban taɓa zuwa ofis ɗinsa ba. Kuma yanzu yayi minista, ba mamaki har ya gama ba zai gani a ofis ɗinsa ba. Kuma ban da wata buƙata ko ce iri da shi. Amma wannan gaskiyar da nake faɗa gaskiya ce da ya zama wajibi in faɗe ta. Wannan gwamnatin ta APC ana cikin tashin hankali da damuwa da kunci, mutane sun gaji da ita. Amma da irin ba da wannan position ɗin, in shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai karkato ya kalli irin su Atan da ire-iren su ya ce su zai ba mukami a ko ina a faɗin Najeriya, billahi la ilaha illa da kowa ma ya koma APC.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina isar da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Fagge domin godiyarsu da murna da kuma taya wannan ɗan uwa namu murna. A matsayina kuma na wakilin Sidi Fari a ƙaramar hukumar Fagge, kuma zannan Sharifan Kano, kuma kakakin majalisar sarakunan sharifan Najeriya, kuma shugaban rabiɗa ta sharifai da habab na Afirka gaba ɗaya. To duka waɗannan bodies ɗin da na gaya ma, dukkaninsu ina ɗauke da saƙonsu, goyon bayansu, addu'arsu, murnarsu, farin cikinsu ga wannan bawan Allah da aka ba. Daga ƙarshe shi shugaban namu, wato Sidi Fari, sarki sharifan Kano, yana yi masa addu'a, kuma shugaban majalisar sarakunan sharifan Najeriya yana yi masa addu'a ta musamman tare da fatan alkhairi da kuma ƙara jan hankalinsa da kuma nima harshe na da nake faɗa ɗin, ya sake tsayawa akan abin da yake kai, ya sake linka alkhairansa, kuma ya dubi kurakuran da ya yi, ya ƙoƙarin gyara wa'annan kurakuran a wannan matsayin da Allah ya bashi. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka shi har daga nan zuwa ƙarshen rayuwarsa, kuma Allah ya sa abin da Allah ya bashi ɗin ne zama alkhairi gare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasar mu Najeriya da jihar mu Kano da ƙaramar hukumar Fagge da sassan ƙasashen musulmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.